Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafinmu mai suna Babbar Hujja, wanda Fatima Ɗahiru Funtuwa Binta ta wallafa. Ni taku Hafsat Idris Mai Gwanjo nake karanto muku. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Babbar Hujja kashi na ɗaya. Da sallama ta shigo falon, fuskar ta ɗauke da tsararriyar kwalliya, wadda ya yi mata kyau sosai. Ta sanya ɗan madaidaicin hijabinta, wanda ya ƙara fito da kyawun fuskarta. Sannu da zuwa Yaya Ahmad, ta faɗa daidai lokacin da take neman wurin zama nesa da shi kaɗan. Ya ɗago kai ya kalle ta, sannan ya ce, bayan kin gama shanya ni ko? Har na yi niyyar in tashi in tafi, dan na yi zaton ko baki da lokacin da za ki fito in ganki. Ta ce, tuba nake Yaya Ahmad, ni na isa ka zo in ce ba zan fito ba? Ka yi haƙuri don Allah, ban san sauri kake ba. Amma kuma Yaya Ahmad, ko na kai dare ban fito ba, ai ba ka iya tafiya ba ganni ba. Kuma fa tsayawa na in shirya kawai. Amma shi ne har ka gaji da zaman jira na? Ya ce, shirin me kika yi? Abin da kwalliyar ma ba kyau take miki ba? Ta yi dariya tare da faɗin, yabawa kai kenan. Lallai yau na tabbatar da kwalliyar ta burge ka yayana. Ya ce, haka dai kika ce. Ta ce, kai ma haka ka gani. Tare da sa gefen hijabinta ta ɗan rufe fuskarta. Ya ce, Hafsat, dama na zo in sanar da ke cewa rana ita yau zan tafi Kano, kuma idan na je aƙalla zan yi sati a can. Shi yasa na ce bari in sanar da ke tun yanzu don ki fara shirin yin kewata. Cikin shagwaɓa ta ce, Yaya Ahmad, yanzu na har sai na yi sati ban ganka ba? Ashe kana shirin ka azabtar da zukata guda biyu kenan. Yaya Ahmad, ba zan iya tsawon sati guda ban ganka ba. Don Allah ka sauƙaƙa tafiyar nan. Yaya Ahmad, ka rage kwanakin. Ya yi ajiyar numfashi, sannan ya ce, ni kaina sai da na jinjina tafiyar nan, domin na san hakan sai ta faru. Hafsat, ni kaina ina tunanin yadda zan je wani wuri in yi sati guda ba tare da na zo na yi tozali da wannan kyakkyawar fuskar taki ba. Ni kaina nakan tambayi kaina, shin wai wani irin so ne muke yi ma junanmu? Wanda daidai da kwana ɗaya ba ma iya haƙura ba mu ga juna ba. Hafsat, ina son ki. Wani lokaci har nake ma kaina azarbaɓin cewa na ƙaƙara in ga na mallake ki a matsayin matata. A wannan rana zan ta saki in ta kallon ki. Kar ki ce fa har sai na gaji, a'a, ba zan taɓa gajiya da kallon ki ba. Ba za ki taɓa gundura ta ba. Ya ɗaga hannayensa sama tare da faɗin, ya Allah ka nuna mini ranar da Hafsat za ta zama matata. A cikin zuciyarta ta amsa da amin, sannan a fili ta ce, me za ka je yowa a Kano? Ya ce, Abba ne ya shaida min cewa ɗiyar ƙaninsa, marigayi Alhaji Kabir, take dawowa daga Ingila karatu. To shi ne wai ni zan je in tarbe ta daga airport. Cikin muryar kuka ta ce, amma shi ne har sai ka yi sati? Ya ce, banda wannan akwai wani aiki da zan yi masa a kamfanin sa. To zai ɗauke ni tsawon kwana 5. Ta ce, ni gaskiya sai dai ka tafi da ni. Ya ce, ki yi haƙuri Hafsat, akwai sauran lokaci. Idan lokaci ya yi ko a bayana kika ce in zagaye garin Kaduna, to in har zan iya zan yi. To amma yanzu mu ɗan ƙara haƙuri kaɗan. Ko kina so in sanar da Abba cewa kin ce a ɗaura mana aure da ke kafin in tafi? Sai in tafi da ke. Ta ce, a ka ji ka, saboda ni ce sarkin marasa kunya? Ni ba yanzu zan yi aure ba sai na yi digiri. Ya yi dariya tare da faɗin, kin ji ki a haka ɗin? Suka ƙara sa dariya baki ɗaya. Haka suka yi tafiyarsu cike da ƙaunar juna haɗi da soyayya mai ban sha'awa. Alhaji Salisu mahaifin Hafsat tare da matarsa Hajiya Fatima suna zaune a falonsu. Hajiya Fatima ta ce, al'amarin yaran nan abin gwanin ban sha'awa, suna son junansu sosai. Kar ka ga yadda Ahmad yake rawar jiki akan Hafsat. Ita ma da an ce gashi ya zo, kar ka ga yadda jikinta ke rawa. Kai mu dai wannan al'amari Allah ya tabbatar mana da shi. Ka gansu da wasa da dariya, komai suna yin shi gwanin ban sha'awa. Alhaji Salisu ya ce, shi Allah haka dai ke haɗa soyayyar 'yan Adam. Ga shi dai mutane da dama suna gudun auren zumunci, amma mu dai yaranmu Allah ya haɗa kawunansu. Kafin mahaifiyar Ahmad ɗin ta dawo daga ƙasar Saudiyya, ai yaran sun dai gama saita kansu. Wannan al'amarin ai ba wanda ya fi ni jin daɗinsa. Alhaji Sani da Alhaji Salisu da mahaifiyar Ahmad Hajiya Aisha mahaifinsu ɗaya. Inda shi Alhaji Sani da Alhaji Salisu mahaifiyarsu ɗaya. Ita kuma Hajiya Aisha ita kaɗai mahaifiyarta ta haifa. Kun ga 'yan uba duka suke. Hajiya Aisha tare da mijinta Alhaji Suleiman Ɗa ɗaya kawai suka mallaka, wato Ahmad. Suna ji da shi sosai, dama kuma ga arzikin. Shi kuwa yayanta Alhaji Salisu yana da 'ya'ya da dama, cikinsu har da Hafsat, wanda a yanzu take da shekara 18 da haihuwa, lokacin da take zama budurwa. Sai Allah ya haɗa soyayyarta da ɗan uwanta Ahmad,
Wanda ya zama abokin wasanta ne, kamar yadda mu Hausawa muke cewa, domin kuwa da babanta da innarsa mahaifinsu ɗaya, sai dai uwa ce kowa da tashi. Alhaji Salisu da ƙaninsa Alhaji Sani sun yi farin ciki da wannan al'amari sosai, domin ko ba komai zai ƙara danƙon zumunci a tsakaninsu. Wannan kenan. Ranar Alhamis kuwa da safe ya ɗauki motarsa ya tafi Kano, a cikin zuciyarsa cike yake da kewar abin ƙaunarsa Hafsat.
Ya sauka gidan su biyu ya tarar kamar yadda ya tsammata, daga Kubra sai Khadija, sai masu aiki a cikin gidan da suke ta kai da komowa, suna yi musu hidima. Cikin farin ciki suka tarbi yayan nasu suka kai shi masauki, tare da kai mishi daɗaɗɗen abinci kala-kala. Sai da ya gama ci sannan suka shigo inda yake domin su sake gaisawa.
Ya ce, "Ah, ƙannena, ya karatu?" Suka ce, "Lafiya lau Yaya Ahmad. Yaya wajen aikinka?" Ya ce, "Lafiya lau, Abba ya ce in gaishe ku, kuma ya ce idan yayarku Suhailat ta dawo in koma da ku, don ya ce yana son ganin ku." Kubra ta haɗe hannayenta tare da faɗin, "Allah sarki Abbanmu, ina son nima in gan shi." Khadija ta ce, "Amma dai ba daɗewa za mu yi ba ko? Don ni ban so in je wani gari in daɗe." Ahmad ya ce, "Ai duk ke ce matsalar dama, ba ki son mutane." Ta ce, "Yaya Ahmad, ba haka ba ne, karatuna." Ya ce, "To alhuda-huda, karatun guduwa zai yi? Ko ma menene dai, tunda Abba ya ce ki je sai kin je. In ba haka ba kuma in ja ki da ƙarfi in kai ki." Suka sa dariya baki ɗaya. Ta ce, "Sai ka ce wata 'yar yarinya, ai ba za ka iya jana ba." Ya ce, "A tashi tafiya ki ce ba za ki je ba ki gani, da ƙarfi zan sanya ki cikin mota, a lokacin za ki gane ki yarinya ce, duka shekarunki nawa?" Ta yi saurin cewa 16. Ya ce, "Ka ji ɓarauniyar shekaru. Yaushe kika kai haka?" Ta ce, "Allah Yaya Ahmad, na kai, ya kake mai da ni baya ne?" Ya ce, "Don kin ga kin yi jikin girma?" Kubra dai dariya take yi musu, har sai da ta ce, "Yaya Ahmad, idan ka biye ma autanmu, nan za ka shiririce ko hutawa ba za ka samu ka yi ba.
Gashi kuma gobe Anty Suhailat ke dawowa, ya kamata ka ɗan huta ka sha hanya. Sannan ta kamo hannun Khadija suka fita, shi kuma ya samu damar kwantawa bisa lumtsumemen gadon da yake cikin ɗakin. Alhaji Suleiman, mahaifin Ahmad, shi ma su biyu ne iyayensu suka haifa, daga shi sai Alhaji Kabir. Shi Alhaji Kabir 'ya'yansa mata uku da matarsa Hajiya Rakiya, waɗanda Allah ya musu rasuwa a sanadiyyar haɗarin jirgin sama, wanda suka bar 'ya'yansu. Babbar ita ce Suhailat, wadda a yanzu ta kammala karatunta kuma take shirin dawowa Najeriya daga ƙasar Ingila. Mai bi mata ita ce Kubra, wadda ita ma ta yi karatu sosai, amma yanzu harkar kasuwancin mahaifinsu ya dawo hannunta. Sannan sai 'yar autarsu Khadija, wadda a yanzu take shirin kammala makarantar sakandare. Su biyu suke rayuwa a cikin gidansu, sai ma'aikatansu da suke tare da su. Maganar dukiya kam akwai ta, dama iyayensu sun mutu sun bar musu ita, kuma Kubra na ƙara tafiyar da harkar dukiyar cikin ƙwarewa da kuma ilimi. Shekarar Suhailat 5 a ƙasar England, tun bayan rasuwar iyayensu ba ta ƙara dawowa Najeriya ba. Sai da yanzu da ta kammala karatunta take so ta dawo gida dindindin. Yayan babansu Alhaji Suleiman, mahaifin Ahmad, ya so yaran su dawo wurinsa, amma suka nuna su dai sun fi so su zauna inda suka saba. Dama ga Kubra na harkar kasuwanci, Khadija kuma tana karatu. Washe gari tun da safe ake ta aikace-aikace na hidimar tarbar Anty Suhailat. Gidan ya ɗau ƙanshin girke-girke da soye-soye. Kowa aka gani cikin murna yake, yau suna da babbar baƙuwa.
Kubra da Khadija suka yi wanka suka saka kaya masu kyau da tsada. Haka shi ma Ahmad ƙananan kaya ne ya sanya. Sun yi masa kyau sosai sannan suka shiga mota. Ahmad ya ja suka nufi hanyar filin jirgin Malam Aminu Kano. Ba su jima sosai ba jirgi ya sauka, gaba ɗaya duk sun ƙosa su ganta. Shigar kayan Turawa ne a jikinta, ga wata hular gashi da ta sanya a kanta, kayan jikinta sun kama ta sosai. Ahmad bai ji daɗi ba da yadda ya ga 'yar uwarsa cikin irin wannan yanayi, tamkar ba 'yan musulmi ba. Rigar nan tata ta cibiyarta a waje, ga wani ɗamammen wando da yake jikinta.
Cikin murna ta bi 'yan uwanta tana rungumar su tana yi musu kiss, su ma suna murna sosai da ganinta cikin ƙoshin lafiya. Ahmad bai ankara ba sai jin ta yi ta faɗo jikinsa. Ta ƙanƙame su tana faɗin oyoyo yaya Ahmad. Ta kai masa sumbata.
Shi kau yana ta ƙoƙarin ture ta, amma bata fahimci hakan ba. Murnar ganin 'yan uwansa kawai take. Ta ce, ya Ahmad, baka da kirki, baka irin 'yar ziyarar nan, baka taɓa zuwa inda nake ba. Cikin 'yar dariyar da bata kai ciki ba, domin ran shi bai so ganin ƙanwarsa a irin wannan shigar ba, ya ce, tuba nake Anty Suhailat, ki yi haƙuri. Ta ƙara rungumarsa cike da jin daɗin ganin ɗan uwanta. Shi kuma ya ce, ku shiga mota mu wuce gida.
Sannan suka shiga motar Ahmad ya kuma tuƙa su suka tafi gida. Suna isa gida Ahmad ya wuce ɗakinsa cikin sauri don ya gaji da ganin Suhailat a irin wannan yanayin. A ranar gidan ya kasance cikin annashuwa da farin ciki. Bayan an ci an sha, sannan Suhailat ta shiga yin wanka, ta yi kwalliya, sai dai har yanzu wasu kayan turawan ne ta ƙara yin kwalliya da su. Suna cikin falon gidan suna tafira irin ta yaushe gamo, an haɗu da 'yan uwa. Suhailat ta ce, wai ina Ahmad, ban gan shi ba. Duk ga mu mun fito falo ana tafira, ina ya shige? Khadija ta ce, yana ɗaki na kai mai abinci, ƙila bai gama ci ba. Suhailat ta miƙe tsaye ta nufi inda ɗakin Ahmad ɗin yake. Zaune ta tarar da shi yana ta shafa wayarsa, ga abincin da aka kawo mai nan, ko taɓa shi bai yi ba. Tana isa kusa da shi ta sa hannu ta karɓi wayar, ta ce, baka ci abincin ba. Ya ɓata ransa ya ce, ai zan ci. Ta kallai sosai ta ce, ya Ahmad, me ke faruwa? Ya yi banza da ita. Ta kuma cewa, na ga baka ci abincin ba, lafiya dai ko? Ya ce, lafiya lau. Ya amsa mata a daƙile. Ta ce, fushi kake ya Ahmad? Ya daure da ya ce, ke kika ɓata min rai. Sai ta zauna dab da shi ta ce, me na yi kuma daga dawowata? Ya ɗago ido ya kalle ta sosai, ga ta zaune dab da shi. Ya ce, duka shekarar ki nawa a ƙasar Turawan da har za ki juyar da ɗabi'ar ki irin tasu? Kar ki manta ke fa musulma ce 'yar Bahaushe, amma ki duba irin shigar da take jikinki. Sannan kuma ai kin san ni ba muharramin ki ba ne, don me za ki riƙa kai hannunki a jikina? Tashi ki bani wuri. Ta bi shi da wani irin kallo, sannan ta ce, to ya Ahmad, ka ce ma ni ba 'yar uwarka ba ce, shi kenan daga dawowata sai ka fara fushi da ni? In wani abin na yi maka, ai ba ta haka za ka ɓullo min ba, sai dai in dama ni ɗin ce ba ka son gani ko kuma ka tsane ni. Ya ce, ba tsanar ki na yi ba, amma na tsani irin wannan mummunar ɗabi'ar da kika zo da ita. Ki dubi kanki ki gani mana, haka kika zo kika tarar da sauran 'yan uwanki? Me yasa kika manta da tsarin addininki? Ni da kike gani ba muharramin ki ba ne. Ballantana in kika haɗa jikinki da nawa kike ganin kamar ba laifi. Ta ce, ya Ahmad, daga dawowata za ka turke ni da irin waɗannan maganganun? Ba sai ka nuna min cewa ba ni da wata daraja a wurinka ba, na sani. Shi yasa ka fara fushi da ni don in janye jikina daga gare ka ko? Ba komai. Ta miƙe cikin hanzari za ta fita. Ya kira sunanta da ƙarfi, Suhailat. Ta juyo ta kalle shi. Ya ce, ba na so ki ɗauki maganganuna da wata manufa, kawai dai gyarawa nake so ki yi. Ki sani kin baro waccan ƙasar kin dawo cikin 'yan uwanki Hausawa. To ya kamata a ce shigar ki ma ta canza. Ta fita tana faɗin, ni dai takura min kawai za ka yi ya Ahmad. Sannan ta koma falon da 'yan uwanta suke suka ci gaba da firarsu. A nan Kubra take shaidawa Anti Suhaila cewa tare za su tafi da Yaya Ahmad Kaduna saboda Abba ya ce yana son ganin su.
Amma kin san abin da nake gudu Anti Suhailat, da mun je zancen aure zai tada mana. Don tun baki ne yake ta min naci in yi aure, ni kuma na kafa hujja da cewa sai kin dawo. To ni na san dalilin kiran kenan. Wai tun da yanzu ba karatu nake yi ba, ya kamata in yi aure. Ni kuma Anti Suhailat gani nake yi idan na yi aure yanzu kasuwanci na gaba ɗaya na kasa zai samu idan ba adalin miji na samu ba. Shi yasa nake ta zille ma auren. Anti Suhailat ta ce, to ai kuma aure ya zama dole. Tunda dai baki isa ki kafa hujja da cewa kasuwanci zai hana ki aure ba. Ke dai Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi kawai. A haka suka yi tafiyarsu har lokacin sallah suka tashi gaba ɗayansu suka yi alwala suka yi sallah. Misalin ƙarfe 9 na dare, a lokacin kowa ya shige ɗakinsa, haka kawai sai ta kasa zama ɗakinta. Ta miƙe ta nufi ɗakin ƙanwarta Kubra, ta yi sallama ta shiga. Ita kuma tana zaune gefen gadonta, hankalinta na kan TV ɗin da take kallo. Ta juyo da sauri tare da faɗin, Anti Suhailat, ashe baki yi bacci ba. Na ɗauka za ki kwanta ki huta saboda tafiyar da kika sha. Suhailat ta zauna kusa da ita tare da faɗin, ban kwanta ba, Kubra.
Na kasa yin bacci, kayan na zo ki bani don na lura ba za mu shirya da ya Ahmad ba muddin ban daina sa waɗannan kayan ba. Kar ki so ki ji irin faɗan da ya min ɗazu, wai ina shiga wadda bata dace ba.
Kubura ta ce, ai kun fi kusa, sai ki je ki duba irin kayan da kike so. Ai kin dawo kuma za ku fara. Kin san dai shi yaya Ahmad baya gani ya ƙyale. Don haka ki riƙa kiyayewa ne kawai, Anty Suhailat. Haba Kubura, amma daga dawowata ai ya kamata ya bari na huta. Kubura ta ce, to ai dama kin san halinsa tuntuni. Anty Suhailat ta ce, ke ni ba ma wannan ta kawo ni ba. Maganar da kika yi min ɗazu gaba ɗaya na kasa samun nutsuwa. Tunda kika faɗa min. Kubura ta ce, wace magana kenan? Suhailat ta ce, tafiyar da za mu yi Kaduna, wallahi maganar Abba ce ba na so. Kin san shi in ya so abu ko baka shirya ba, ba ruwansa. Yanzu ni daga dawowata yaushe na nutsu bare in samu wanda zan aura. Kubura ta yi dariya ta ce, baki sani ba Anty Suhailat, akwai wani lokaci da ya matsa min sai na yi aure. Ya ga dai ina ta goce mai, kawai sai ya kawo min wani. Wai ya zo ya gani in na yi masa. Kin ji fa Anty Suhailat, sai ka ce wata haja. Gaba ɗaya Abba tamkar neman kai yake da mu.
To da ya zo wurina ɗin, na saki jiki muka yi fira da shi sosai. Sai daga baya cikin hikima na nuna ma Abba ni fa ina da wanda nake so. Cikin ikon Allah kuma sai ya amince da hakan. Sai cewa ya to in turo wanda nake so ɗin, sai kawai na yi ma Ishak magana. To fa Abba yana son ganin ka. Muka shirya na kai sa suka gaisa. Abba sai ya bijiro da zancen aure. A yanzu haka Ishak ya kai kuɗin aure na wurin Abba. Ni kuma na ƙi ba da haɗin kai a yi auren yanzu. Har sai da ya zamana cewa muna wasan ɓuya ni da Abba. Ni sai na daina zuwa Kaduna. Shi kuma in ya zo nan da mun gaisa magana ta ɗaya ta biyu ta ukun zancen aure ne. Shi yasa ni kuma da mun gaisa zan gudu. Ba na yarda mu ƙara haɗa hanya da shi. Daga baya sai na kafa hujja da cewa ina jira sai kin dawo sannan a yi baki ɗaya. Ni kuma Anty Suhailat ina son kasuwanci na. Anty Suhailat ta ce, amma dai ai ba za ki auri kasuwa ba ko? Allah ya kai mu Kaduna lafiya. Washe gari Anty Suhailat sai wanka ta sanya leshi mai kyau. Ɗinkin ya yi mata kyau sosai, amma sai jin ta yi ta yi daban, duk kayan sun takura ta. Bata damu da kyawun da kayan suka yi mata ba. A ganin ta dai duk Ahmad ne ya matsa mata. Tana zaune a falo tana latsa wayarta, Ahmad ya shigo. Cikin yabawa ya ce, haba Suhailat, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Gaskiya kayan sun miki kyau. Ta yi murmushi ta ce, na gode ya Ahmad. Amma dai duk na ji na takura. Ya ce, a hankali za ki saba, ki daure ki ci gaba da sawa. Amma da kina sa wasu ɗamammun kaya. Ai kin san ba za mu shirya ba. Amma yanzu kin gyara, na ji daɗi sosai ƙanwata. Cikin jin daɗi yadda ya kula ta, ta miƙe tsaye tare da faɗin, fita za ka yi ne? Ya ce, eh, zan fita aiki ne. Ko za ki raka ni ne? Ta ce, me zai hana? Ka ga ma sai in ƙara ganin gari sosai. In ga irin ci gaban da aka samu bayan tafiyata. Ya ce, ai ko za ta gani, don an samu ci gaba sosai. Ta ɗauko gyalenta ta yafa sannan ta biyo bayansa suka tafi. Suna tafiya yana ƙara nuna mata garin da kuma irin ci gaban da aka samu bayan ta tafi. Don wasu guraren ma bata gane su ba sai ya sanar da ita. Kawai sai ta takale shi da cewa, yaushe za ka koma? Ya ce sauran kwana 5, amma Abba ya ce da ku zan koma don yana son ganin ku saboda ya rabu da zuwa. Ku bari ta ɓata mishi rai, shi yasa ya ɗauki ƙafarsa da zuwa Kano. Anty Suhailat ta ɗan yi murmushi ta ce, Kubura ta faɗa min. Wai so yake ta yi aure. Ya ce, to ke me kika gani? Ta ce, lafiya lau ai. Yin auren ai shine darajarta, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ya ce amin. Dama ke kawai muke jira don Kubar ta fitar da mijinta tuntuni. Ni kuma na fitar da wadda nake so, kin ga saura ke kawai. Allah ya fito miki da shi kafin lokacin sai a yi gaba ɗaya. Ai suni ta ji wata zufa ta tsatsafo mata a goshi. Cikin ƙarfin hali ta ce, ina ka samo mana mata? Ya ce ɗiyar wan mama na ce, kuma ni ma mun kusa shigar da maganar wurin su Abba. Na san dalilin da ya sa kenan ya ce yana son ganin ku. Suhailat ta ciro tishu ta fara share zufar da take nema ta ɓata mata kwalliyar fuskarta. Ta rasa kuma dalilin da ya sa ta tsinci kanta a irin wannan yanayin. Domin ji take gaba ɗaya ƙarfin jikinta ya ƙare. Ga wata masifaffiyar kasala da ta dabaibaye dukkanin ilahirin jikinta. Ba ta da ƙarfi kwata-kwata, kamar an zare mata laka. Ta rufe idanunta tare da kwantar da kanta bayan kujerar mota. Wani matsanancin tashin hankali ya ziyarce ta. Ba ta ƙara fahimtar abin da yake faɗa mata ba, sai dai ta bi shi da kawai. Har suka kai inda za su kai. Yana ba ta labarin irin shaƙuwar da ke tsakaninsa da 'yar uwarsa da Hafsa. Wani irin yanayi Suhailat ta kasance a wannan kwanakin.
Ko da yaushe tana zaune cikin ɗakinta har ba ta so wani ya kusance ta. Sai dai ita kanta ba ta san ainihin abin da ke damunta ba. Ita dai tana jin ta wata sukuku da ita tsawon kwana 3. Misalin ƙarfe 5 na yamma, Kubura ta nufi ɗakin Suhailat. Kwance ta same ta bisa gado tana rungume da filo a ƙirjinta. Har ta yi sallama ba ta san ta shigo ba, don haka ta taɓa ta tana faɗi, lafiyarki kuwa Anty Suhailat? Anty Suhailat ta tashi zaune tare da ɗan yin murmushi ta ce, lafiya ta ƙalau, bacci ne ke so ya ɗauke ni. Kubar ta ce, a cikin kwanakin nan 3 na kin shiga wani yanayi na daban wanda ban saba ganin ki da shi a da ba. Da farko na ɗauka cewa hutawa kike, amma yanzu na fahimci ba hakan ba ne. Anty Suhailat, me ke damun ki? To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Babbar Hujja. Sai kun ji ni nan gaba ɗauke da ci gaban wannan labari.